Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba ka muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji Mangal ya tallafawa marasa lafiya 30,000 a Katsina. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun daura. Hamshakin ɗan kasuwan nan Alhaji Dahiru Mangal ƙarƙashin gidauniyarsa mai suna Dahiru Barau Mangal ya tallafawa marasa lafiya masu ƙaramin ƙarfi sama da 30,000 a jiharsa ta Katsina. Marasa lafiyan suna amfana da shirye-shiryen da shirin bada magani kyauta da ta gudanar a faɗin jihar tun daga shekarar 2018. Hakan kuma gidauniyar ta fara tantancewa da kula da kusan mara lafiya 2,000 masu fama da cututtuka ido daban-daban, ciki har da waɗanda ke buƙatar tiyata. Memban kwamitin amintattu na gidauniyar, Husaini Gabir, ne ya bayyana haka yayin kaddamar da shirin yi wa mara lafiya sama da 700 tiyatar kumburin mara, hernia, a babban asibitin jihar Katsina. Kabir ya ce mara lafiyan sama da 700 daga sassa daban-daban na jihar Katsina da ma wasu jihohi ne ake sa ran za su amfana da shirin tiyatan. Ya bayyana cewa manufar shirin ita ce kara sauƙaƙawa marasa lafiya samun ingantaccen kulawar lafiya. A cewarsa, an fara tantance marasa lafiya kafin a yi musu tiyatan kyauta, yayin da waɗanda ke fama da ƙananan cututtuka za su ba su magunguna ba tare da sun biya komai ba. Shirin ana gudanar da shi lokaci-lokaci, kuma Alhaji Dahiru Barau Mangal ne ke ɗaukar nauyin komai domin samar da ingantaccen kulawar lafiya ga marasa galihu. Duk marasa lafiya da ke buƙatar tiyata za a yi musu tiyata, yayin da waɗanda ke da ƙananan matsalolin lafiya za a ba su magunguna da suka dace ba tare da ba da wani kuɗi ba, in ji shi. Kabir ya ƙara da cewa gidauniyar na kuma ɗaukar nauyin tiyatan ido kyauta, tiyatar cututtuka mafitsara ta hanyoyin fitsari da sauran ayyukan jinya na musamman a faɗin jihar. Shi ma da yake jawabi, Dr. Saifullahi Bawale ya yaba wa gidauniyar bisa yadda take taimaka ma gwamnati wajen inganta harkokin kiwon lafiya ta hanyar shirye-shiryen jinya kyauta. Ya ce shirin ya dawo da fata ga dubban marasa lafiya marasa ƙarfi da ba su da ikon biyan kuɗin magani. A cewarsa, an tanadi asusun likitocin, ma'aikatan lafiya, kayan aiki, magunguna da sauran kayayyaki da ake buƙata domin tabbatar da nasarar shirin. Wasu daga cikin waɗanda suka amfana da shirin sun gode wa gidauniyar, suna cewa tallafin ya sake ba su fata. Malama Zulaihat Adamu da karamar hukumar Jibiya ta bayyana farin cikinta cewa ɗanta ya samu tiyatar hernia kyauta, tana mai cewa sun daɗe ba su da ƙarfin biyan kuɗin maganin. Shi ma Shamsu Abubakar ya yaba wa gidauniyar bisa ɗaukar nauyin tiyatar idonsa tare da addu'ar Allah ya sa wannan ya zama ƙarshen matsalar idon da yake fama da ita. Firdausi Muhammad da karamar hukumar Batsari ta shirin babban sauƙi ne ga marasa lafiya da ba su iya biyan kuɗin tiyata, tare da yi wa wanda ya kafa gidauniyar addu'a Allah ya kara masa albarka. Kamfanin dillancin labaran Najeriya ta rawaito cewa gidauniyar na ci gaba da gudana da shirin kula da lafiyar ido kyauta a cibiyar kula da ido ta Katsina, inda ake tattauna da ba marasa lafiya magani ba tare da biyan kuɗi ba. Hakan kuma ana ba marasa lafiya da ke buƙatar tabaru kyauta, yayin da waɗanda aka gano suna buƙatar tiyatar ido ake tsara musu ranar yin tiyata ba tare da biyan wani kuɗi ba. To ma sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.